أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yau ma mun dawo akan karatuttukan da muka yi na littattafan da muka jero, muka yi bayani akan yadda muka ɗauki alƙawari kowane littafi za mu ba da sirrika da bayanan da ke cikin littafin, wanda Allah ya ba mu iko kowane za mu yi bayani akan bidiyo ko akan asararai guda goma goma yadda muka alƙawarinta. To alhamdulillahi, har wa yau muna cikin littafin Shamsul Ma'ariful Kubra. Ma'ana Shamsul Ma'ariful Kubra sunan littafin, wato yana bayani ne, haske ne na rana, kamar abu ne wanda yake cikin duhu, to shine littafin yake ɗauke da shi don haskaka shi don amfanin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamin wanda ya ta'alifin littafin ana kiran al-Imam Ahmad bin Aliyu Albuni, shine marubucin wannan littafin Shamsul Ma'ariful Kubra, wanda ya rasu ne a shekara ta 622 bayan hijira. To alhamdulillahi, yana bayani akan wannan littafi, wato Shamsul Ma'ariful Kubra littafi ne na haske wanda yake ɗauke da bayanai akan ilmomi guda biyu. To ilmomin kuma ya haɗa da ilmul huruf da ilmul bast, ma'ana ilimi ne wanda za a fitar da mutum ya san adadi na haruffa, kuma mutum ya san wace hanya ce zai bi don samun biyan buƙatarsa. To alhamdulillahi, a wannan littafin kamar yadda marubucin ya rubuta, littafi ne yana isar da saƙonni kamar haka: don sanin ilmomi na kan haruffa da kuma sanin ilmomi na basɗu, wato yadda za a fitar da lambobin wurin fitar da sakandamai akan samun yin addu'a don biyan buƙata. To daga ciki malam ya ce ilimin haruffa ɗin, wato ilimi ne na lambobi waɗanda suke da ƙa'idoji na lissafi don cire asirai, ma'ana asararu, da samar da wafƙi, wato da samar da alƙalumma, tsarin lambobi kenan, ta yadda mutum zai san su. Malamai na asali sun danganta wannan ilimi ga manyan malamai na farko, kamar akwai daga cikin malaman farko ɗin akwai Haras, bayan Haras akwai Hamas, akwai kuma Trismegistus, sannan kuma akwai Aristotle. To wanda ke bin tarihi ya san da waɗannan malamai ne na wannan ƙarni na shekara 600 ɗin nan da 200, 622. To kuma an ce akwai ƙa'idoji na ayyuka da wannan haruffa ɗin. Ƙa'idodin su ne don rage da sauƙaƙewa don amfani da murabba'ai, wato square, da kuma triangles na kamar hatumman kenan, da kuma lambobi don cire rauhanai ta shiyan haruffa ɗin, da kuma cire sunaye na daga mala'iku, don yadda aikin zai sauƙaƙa ya taimakawa masu ayyuka ta wannan fanni ɗin na asararu. Sannan kuma daga ciki akwai tsarki, wajibi ne, babban sharaɗi ne, kuma dole ne ma shi duk mai aiki irin wannan fannin ya kasance yana cikin tsarki kowane lokaci, kuma ya kasance yana da ɗabi'u masu kyau, domin gujewa kuskure a lissafi, don gurɓacewar samun matsala wurin fitar da wannan lissafi. To da zarar aka samu kuskure, to zai kasance wannan abun da ake nema ya kasance kamar ya zama gurɓatacce, ma'ana ba zai yi amfani ba. Duk yadda ka fitar da addu'a, sai ka ga an daɗe ana addu'a, za ka ga wani yana satuttuka yana addu'a bai ga ijaba ba, wani kuma zai yi watanni shi ma bai ga ijaba ba, wani ma shekaru zai ga bai ga ijaba ba. To an bar wani sashi ne na daga kuskure da aka samu ta wurin fitar da alƙalumma na huruf, kamar yadda malaman suka yi bayani. Sannan kuma wannan littafi Shamsul Ma'ariful Kubra yakan taimaka wurin fitar da magunguna na gargajiya. An haɗa wasu, ko yana nuna yadda ake haɗa wasu magunguna na gargajiya Kamar yadda mutum zai yi amfani da zuma da kuma albasa don magance rashin bacci. To alhamdulillahi, sai mun haɗu akan bidiyo na gaba. Alhamdulillahi.